Gwamnatin ƙasar Nijar ta kammala taronta da 'yan uwan tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Isuhu Bazoum. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin me yasa dalilin da yasa aka gayyaci su kansu 'yan uwan Isuhu Bazoum ɗin akan a tattauna da su. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ɗana mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Gwamnatin ƙasar Nijar dai ta kammala tattaunawarta da yaren ahalin kuma jinsin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Isuhu Bazoum, wanda ta yi hakan ne domin samu ta ceto kanta daga ɓangaren nasu, wanda su da kansu suka amsa gayyatar da gwamnatin ta masu, wanda a takaicen takaicewa dai sun nuna cewa suna tare da gwamnatin kuma za su bata gudunmawa 100% wajen ganin cewa an samu gwaggwaban tsaro a cikin ƙasar ta Nijar, wanda yin hakan kuma zai matuƙar taimakawa dukkanin ɓangarorin guda biyu. Gwamnatin ƙasar Nijar ɗin da ita kanta gwamnatin a ta tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai Muhammad Isuhu Bazoum, wanda ko a yanzu da baya kan shugabancin ƙasar to fa lalle yana da mabiya, don haka za a iya kiran ƙasar da gwamnati biyu tun da hamɓare shi aka yi, ba wai zaɓe aka yi aka cire shi ba, a matsayinsa na shugaban farar hula da kuma shi kansa sojan ƙasan a Abdulrahman Tchiani. Amma dai a daidai wannan lokaci waɗanda ake ganin kamar za su goyi bayan sa bai wuce yaren nasa ba kuma 'yan garin nasa ba, sai dai yanzu sun nuna suna tare da wannan sabuwar gwamnati ta ƙasar Nijar ɗin, wanda ita kuma gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta jawo su a jiki ne ba don komai ba sai don su taimake ta wajen ganin cewa an samar da isasshen tsaro a wajajen da suke, wanda aka tabbatar da cewa su tubaye ne. Idan dai kuma tubaye ne to za a ce za a kira su da buzaye, yankin su su kaɗai ne waɗanda suke da izinin gano menene abubuwan da yake faruwa a ciki. Don haka dukkanin wani ta'addanci da ake aiwatarwa za su iya daƙilar da shi domin suna tare da gwamnatin ƙasar, wanda an ma yi ittifaƙin cewa bututun man da aka fasa ya shafi ɓangaren a garin nasu, wanda kuma a yanzu da aka samu haɗin kansu an san za su taimaka wajen ci gaba da kama 'yan ta'adda a tare da sojojin. Masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.